Alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda ya ba mu dama da iko muka zo wannan gari mai ɗimbin tarihi, wanda duniya ta san da wannan gari ta sanadiyar malamin sunna, malamin tauhidi, ya zamanto inkiya da ake yi, an ce Malam Hussaini sai a ce Kumo. Saboda haka Kumo ta samu ɗaukaka. Duk inda aka yi wa'azi, in an gabatar da shi sai a ce Malam Husaini, sai ka ji an ce Kumo. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Wannan hidima da ɗawainiya da suke yi wa addini, Ubangiji Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a kai gaci. Muna roƙon Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda shine sanadiyar haɗuwan mun nan, muna da babban malamin shi da manya-manyan maluma. Allah muna roƙonka, Allah ka ji kan Baba Sa'i, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, uban matasa. Allah ka mishi rahama, Allah ka sa ya huta. Ubangiji Allah ka kai haske kabarin shi tare da sauran iyayenmu maza da mata duka da suka yi tarbiyyar mu suka koma ga Allah. Ubangiji Allah ya ji kansu. Malam da yake jagorantar mu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya taimaki malam, ya haskaka mishi, ya ƙara mishi imani, ya tsare mishi mutuncin shi gaban shi da bayan shi, ya tsare mishi gidan shi. Muna roƙon iyalan shi, Allah ka sa babu rabon wuta a ciki. Munafukai da fasikai da azzalumai da kafirai, muna roƙon Ubangiji Allah ka ƙara taimakon malam a kansu. Inda duk suka taho da sharrinsu, Allah ka mayar da shi kansu, da shi da mataimakan shi duka a kowane mataki. Allah ka jagorance su, kar ka basu da hikimar kansu ko dabarar kansu. Allah ka zama ga isa gare su. Muna ƙara addu'a ga shugaban majalisar malamai na wannan jiha da na gudanarwa da na agaji da ɗaiɗaikunmu duka. Muna roƙon Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Shugaban malamai na wannan jiha, Allah ka ƙara mishi albarka. Yadda Allah ya ba shi lafiya da jajircewa wajen gabatar da ayyuka, to muna roƙon Allah kar ka gajiyar da shi. Ubangiji ka sa su kai gaci. Allah muna roƙonka, shugaban masallatai na ƙasa Sheikh Adamu Girbo, Allah ka taimake su, ka ƙara musu lafiya. Allah ka taimaki shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka warkar da shi. Muna roƙon maluman da suka gabatar mana da takarda, tun daga kan shugaban matasa na jihar Nasarawa da ya mana magana akan tauhidi, wanda mun san tauhidi to kaman kai ne a jikin mutum. In aka ce an fille kan mutum, ko jikin na motsi, za a ce Allah ya ji kanshi. To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Har yanzu wanda ya biyo bayan shi shine Malam Usman Sa'id, imam namu na Kano na masallacin Juma'a na tauhidi wani tal'udu. To muna roƙon Allah ka saka mishi da alkhairi. Ya gabatar mana da takarda akan abin da ya shafi illar ƙabilanci, wanda mun sani Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani ya kore ƙabilanci. Wani gurin ma Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Saboda haka ya fassara mana wannan ayar saboda ba lokaci. A ƙarshe, wanda ya gabatar da takarda shine sakataren majalisar malamai na Jos ta Arewa, kuma ɗaya daga cikin abokanan aikinmu a wannan kwamiti na matasa, Malam Muhammad Sani Bashir. Shi kuma ya gabatar mana da takarda akan birrul walidain. To lallai in kunne ya ji, jiki ya tsira. In ka ga mutum na wahala akan siyasa, to ka binciki yaya tsakanin shi da iyayen shi in suna raye, in sun rasu ya aka yi ya rabu da su. In mutum bai rabu da su da kyakkyawan mu'amala ba, to ya kama figar kazar wahala kenan har iya rayuwar shi. Muna roƙon Ubangiji Allah ka ba mu ikon rabuwa da iyayenmu lafiya. Waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Wanda kaga yana wahala a kasuwanci ko karatu ko ma menene, to in dai bai tsaya ya rabu da iyayen shi lafiya ya kyautata musu ba, to babu yadda za a yi ya gama lafiya, ya dinga figar kazar wahala. Allah ka kare mu. Kuma muna ƙara addu'a, Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma shi sakataren majalisar malamai Na wannan jiha, shi ma muna roƙon Allah ya ƙara mishi albarka. Malam yana cikin wanda duk lokacin da na gan shi, to sai na ƙara jinjina mishi tare da addu'o'i na alheri. Kuma ya nuna shi mutum ne mai istiƙama, ya nuna mutum ne tsayayye mai addini. Saboda haka shi baya shakin aikin da ya sa a gaba na addini, to shi baya waige, matuƙar ya fahimci gaskiya to nan ya tsaya a kanta. Saboda haka ko a iya jawaban da malam ya yi da ta'aliƙin, ai mun fahimci haka ko jama'a? To muna ba da haƙuri yadda Allah ya ƙaddari aka ba da sunan, shi mai rubutu ne, wala Allah bai ji ba, kila abin da aka gaya mishi kunnen shi ya ji mara haka. To muna roƙon dai a yafe mana, kuma da ikon Allah za a gyara, ba za a sake bin wannan layi na kuskure ba. Mun san kuma wannan an faɗa ne sai ya ce a babin shawara saboda tawadi'u. To muna roƙon kowa Allah ya matsayin da yake kai, Allah ya taimake shi. Saboda haka yadda ba lokaci, ni addu'o'i nake, mu haɗu da daddare kawai gurin wa'azi sai gari ya waye. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun saurari takaitaccen jawabai daga bakin shugaban kwamitin wa'azin matasa a mataki na ƙasa, Ustaz Muhammad Murtada Idris Malwa, Allah ya saka da alkhairi. Sannan a yanzu za mu kira shi shugaban kwamitin wa'azin matasa na jiha, wanda shi ma zai zo ya yi nashi jawabin a taƙaice, shine Ustaz Adam Mijin Yawa, Allah ya ƙara gudunmawa. Da haka shugaba, bismillah, shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Gombe. An na kamar na faɗa ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, alayensa da sahabbansa da wanda suka bibiye su da kyautatawa bi da bi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna ciki. Saboda lokaci, dukkan matakan gaisuwa ina ladabi gare su. Addu'o'i da wayannan shugabanni namu suka yi wa jagororinmu na wannan ƙungiya tun daga mataki na sabon, Allah maɗaukakin sarki ya amsa mana wannan addu'o'i din. Allah ya taimake mu. Da yan uwa matasa, ɗan jawabi ɗan takaitacce saboda lokaci. Alhamdulillahi, ita kwamitin wa'azin matasa ta ƙasa yau shine kwanansu na 7 rabonsu da gida. Ya kaji? Ba su da aiki, ba su da ɗawainiya, amma sun yadda sun ba wa Allah lokacinsu. Allah maɗaukakin sarki ya biya su da gidan aljanna. Jiya muka waton tarbe su a Bambam bayan sun baro Adamawa. Muka haɗu da su a wajen. Bayan an yi sallah aka duka aiki, aka kama wa'azi, an tashi wa'azi 12n dare. Kuma alhamdulillahi, matasa da suke wajen sun ba da haɗin kai. Ban dai ga mutum ɗaya da ya gaji ya ce ya tashi ya koma gida ba. Kuma kun san yau ma da daddare muna da karatun ko a nan. To da safe muka kama hanya muka taho a Bambam. Polo Dadiya an je an gabatar masa da jawabi, ya kuma karɓi baƙin nan hannu bibbiyu. Kai daga ƙarshe ce shugaban matasa na ƙasa a gidansa zai sauka. Aka gabatar da wannan, a gidansa ya sauka, a gidan ya kwana. Da asuba masallacin fada ya ce kai za ka mana nasiha a nan. Da aka zo ya ce wuce ka mana sallah. Shi shugaban matasa na ƙasa shi ya ja sallah kuma ya duka da nasiha. Babu mutum ɗaya da ya tashi a masallacin har aka gama nasihar. Da safe lokacin da aka kintsa za a fito, ya sake fitowa, aka gaisa da shi, aka yi bankwana.
'Yan uwa musulmi, aiki ya samu karɓuwa ko bai samu karɓuwa ba? To, da safe ga mu a Kumo kuma an gabatar da lakca, da daddare kuma za a duka. Kuma na san a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya a jihar Gombe ina ya fara zuwa? Na'am? Na'am? To, an ce da kare ana biki a gidanku, sai ya ce mu gani a ƙasa, don ya san na ƙasan ne rabonsa, wanda aka sa a kula rabon shi ne? To, muna so ku tabbatar mana cewa Sheikh Ismaila Idris da aka zo wa'azi a Gombe, a Kumo aka fara. Za a yi ko ba za a yi ba? To, muna da buƙatar kowanne a cikinku aƙalla ka kawo mutum 50 bayan waɗanda za ka gayawa. Eh, ina son venue da aka saka ƙofar marigayi, Allah ya ji kansa, Alhaji Babikir ko? Bayan Central ko? Bakin kasuwa, bakin cross. To, an na ce baya ko to in ce gaba. To, ni fa so nake wannan wajen ya zamanto mai wucewa da ƙafa ma ya rasa gumbi. Allah ya yarda. Saboda haka muna gayyatan ku, kuma mun wakilta ku ku zamanto masu gayyata. Bayan gayyatan kowa ka kamo aƙalla hannun mutum 50 ka taho da shi. Sai gari ya waye. Kun ji abu shugaba haka ya faɗa ko? To, sai gari ya waye. To, bayan wannan karatu kuma, insha Allahu ta'ala, gobe da safe muna Malam Sidi. Can ma haka za a wuni, haka za a kwana. Washe gari ranar Alhamis muna cikin garin Gombe, nan ma za a wuni a nan. La'alla in an tashi da wuri, to nan mai yiwuwa shugaba ce ya yi wa tawaga ahuwa a kama hanyar gida. In ba haka ba kuma ce a sake kwana a duka wani gu. A kun san shi fiyar wa ɗan Gombe ne, za a bar mana shi a gida. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka laccan da aka yi a nan, ka ji an ce maka waɗansu malamai ne daban za su yi a Malam Sidi ko? To, da ni ne kai sai in je can. Ka ji an ce maka laccan da za a yi a Gombe waɗansu malamai ne daban ko? To, da ni ne kai sai in je can. Ina Kumo, ina Gombe? Ai da keke ma baya wuce minti 30 ko? Saboda haka mun gayyace ku duka a wayannan programs ɗin da za a yi wanda ba na wannan zone ɗin ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya lankwanta musu alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Wayannan shugabanni namu Allah ya ƙara musu albarka. Shugabanninmu na uwar ƙungiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa